Dan an ce da initse a ruwan sai bulla ce take tasowa, yana ɗagowa yana farkawa sai hankalinsa ya tashi, sai ya tara masu fassarar mafarki, ya ce ku ban labari, jiya da daddare ne mafarki wuta ruwa ya ci ni. Sai suka ce to yaron nan an yi ciki da shi. Sai ce ashe kuma ƙaryata ne, kun ce za a yi ba a yi ba, na tsara wa'anda za su yi ɗin, kuma kun ce an yi. Kai Imrana wani kowa ya tayi tafi gidansa, wannan ba su iya fassara mafarki ba, kuma abin da suka fassara ma ɗin nan haka ike. To yanzu an yi ciki da wa? Da Annabi Musa. Sai Fir'auna ya ce to a tsare masa Masar, duk wata mace mai ciki a biya shafe ta, ina buƙata a tara mata masu ciki. Ya ware katon waje, isa aka katangace shi da itace mai tsawo, aka yi ta tara mata, aka yi ta tara mata, mata suka yawaita. Fir'auna ya shigo iga matan Masar an cika, ya ce zin duk kuna da ciki? Eh to a cikin ku akwai annabin nan, ɗaya ya janyo muku duka. Na ba ku wata 2, a wata ruwaya wata 3, duk wacce bata haihu ba to ni zan haife mata ɗan. Mata suka ƙi haihuwa, kowace kamas, ko ciwon ciki babu. Fir'auna ya zo ya samu aska ya ta yanke musu ciki, isa aka yi rijiya ya tura su. Malam Qurɗabi a tafsirinsa da Ibn Kathir ice mace mai ciki da jinjiri 150,000 Fir'auna iyanka. Ka duba 100,000, shi sa Allah har yake siffatawa, yuzabbihuna abna'akum wa yastahayuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un azimun. Haka Allah ya ce, ina ta yanka ƴaƴanku mazaje, ya ce ina raya matayen. Allah ce wannan ba a gare ku wata jarraba ce daga Allah mai girma. Kun shiga jarraba ƙwarai da bala'i, kun saki annabin Allah kun riƙe kafiri, shi kuma kafirin bai da tausayi a tare da ku. Ya kama matarka kana son ta iyanka ta a gabanka kuma ka bi shi. In ya fahimci ma ka ɓata rai ice munafiki ne, a kama kai ma a yanka ka. Shi yasa sai iyanka matarka ka rinka tafi, yau wata mutu mun huta da annabin nan. Zuciyarka ba kyau amma a zahirinka ba dole ka nuna murna. Kai ka ji wani zalunci mala. Kafiri in an ce mutum kafiri an cuce shi. Kisa kalmar kafirci bala'i ce. To a ƙarshe Fir'auna iyan yanka waɗannan mata. Sai mafarki wannan da yaro da izo masa da sandan nan da zakin nan sai ida masa ikumi ma wannan abu. Sai aka ce da mai mulki, to yaron nan fa haihuwarsa ta gabato. Sai ce duk waɗannan da na yanka ban dace da uwarsa ba? Aka ce baka dace ba. Sai ce to a matsa bincike mana. Aka matsa bincike, aka samo jirajirai ya ta yanka su, wallahi inda za ka yanka kaza haka irin kai mutane Fir'auna. To ya hanasa a daren da za ta haifi ɗanta, tana cikin ɗaki, Imrana ina cikin ɗakin, sai naƙuda ta kama ta, ga kuma jinjirin a cikinta. Sai ta ce taɓa nan ka, sai ya taɓa, ya ce ni tunani ma nake haihuwar yaron nan ya za a yi da shi, kina haihuwa abun zai bazama. Kuma kin ga shikenan magana ta ƙare. Ƙarshe Imrana sai wani ɗaki mara ƙofa sai ya batta a ciki, ice in kin haihu ma ki shiru. Ta haifi ɗanta Annabi Musa, ta ga kyakkyawan ɗa gashi a shafa da mai, ga kwalli idonsa gaɗar-gaɗar ina kallonta Annabi Musa. In ta taɓa sai ya rinƙa mata dariya. Sai ta ce da Imrana zo ka gani. Ta ɗauki Annabi Musa ta bashi, i kalle shi, iga kyansa ya isa, gashinsa lub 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 Annabi Musa. Sai rinka kama gemun babansa haka ine mawasa yana jinjirin. In ya taɓa hannun ɗan sai iji shi ƙauƙau, shi baban nasa Imrana ya ji hannun Musa ba magana. To bayan an gama yanka duk jinjirin da ike Masar, wallahi Fir'auna ya yanka shi. Duk mace mai ciki ya yanka ta, ya kusan ƙara musu da mata. To sai ransa ya ɗarsu cewar anya ba za a je gidan Hamana a bincike ba, anya ba za a je gidan Imrana a bincike ba, wato manyan waziransa kenan. Sai ce kai Hamana za mu je gidan kai wa kai ma a bincika matanka, dan bai kamata a ce doka ta kan kowa, ku wazirai na ba ku da doka ba, domin me ta ɗauro illa tana gidanku, tunaninsa kawai i bashi wannan. Sai Hamana ya ce to a fara zuwa gidana. Imrana ya ce to ni kan ku zo zan je. Amma sai Fir'auna ce ba inda zaka je, in kuma ka ce zaka tafi dan to kana da ɗan kenan, in ba ka da shi ka tsaya ga bincike a gidan Hamana a tafi gidanka. Hankalinsa ita ce ba hanyar sadarwa.
Aka binciki gidan Hamana, babu jinjiri ba mai ciki. Sai aka taho gidan Imrana. Ya Anasu tana zaune, ta fito daga cikin wannan ɗaki, ɗanta yana ciki. Sai ta ga kawai ga su Fir'auna nan sun to da jama'a. Hankalinta ita shi, ta ɗauko Annabi Musa ta riƙe shi, ta rasa yadda za ta yi. Kawai sai Allah ya jefa mata ilimin ludanni. Tana da irin tanderin nan na gurasa. Sai ta ɗauki ɗanta ta ƙududdune shi a yanki, sai ta saka shi a cikin tanderin gurasa. Ta ɗauko itatuwa ta tuttura a wuta ta kamar za ta girki. Ta ɗauko gari da ruwa ta ajiye, ta ɗauko muciya ta tuƙa wannan flowers, wato alkama, ta ajiye. Sai ta fito, sai ga Fir'auna. Sai ce, ke ya Hanasu, zo mana, kin haihu ne? Ta ce, a idan na haihu mai mulki ya bar wa waɗanda suka haihu ‘'ya'yansu ne, ai duk kayanka. Hamana a shiga ya bincike gidan, ya tattaɓa ta ba ciki, sai ta fito waje. Sai ta can ta ɗaga kanta tana cewa ya musibarta. Suna shiga, Allah ce Jibrilu, tanderin can a sa masa wuta mana. Kawai sai Jibrilu yana taɓa can, sai wuta ta tashi ta balbale gun gaba ɗaya. Fir'auna ya kalla, iga wuta, iga gagari ga ruwa, san girki ake. Tunanin sama bai bashi tunanin ya buɗe wannan tanderin ba. Aka gama binciken gida ba ɗa, suka fito. Suna fitowa ya hana su ta dawo, tana shigowa tsakar gidan sai ta ga wuta, sai ta zaton su Fir'auna ne suka sa wutan nan. Tana ya musifa ta, ya shiga uku na, ya kaza. Da ta zo ta buɗe tanderin, ta tabbatar Musa ya ƙone. Da ta leƙa sai ta ga ina dariya, ta ce, a ya ɗaga wuta tana ci kana dariya a cikin wuta? Sai ta sa hannunta a ciki, sai ta ji sanyi, sanyin ma rawi ice wallahi sai ta kasa ɗauko ɗan, sai ta bari ta rinƙa lashe ido, wai daɗi take ji. Annabi Musa ɗan Imrana kenan. Ta ɗauko ɗanta ta rungume, sai Allah yi mata wahayin zuciya. Allah ya wahayi zuwa Ummi Musa, mahaifiyar Annabi Musa kenan. Sai ta ji a ranta Allah ya bata umarnin ta sa a mata akwatu, wannan ɗana ta taimako wanka, ta shafa masa mai, ta sa masa kayansa, ta shafa masa turare, ta yi akwatu ta saka shi ta rufe, ta je wannan ƙorama ta gidan Fir'auna ta jefa. To ba za ta iya yin akwatu ba. Akwai wani kafinta ana ce masa Huzukilu. Huzukilu ɗin nan babba ne. Ta wata same ta ce, ya Huzukilu, ina so ka taimaka kai mun akwatu wanda girmansa kaza, faɗinsa kaza, wannan ina danna shi a ruwa na ɗago, in na buɗa ba zan ga ruwa ya shiga ba. Sai ce, matar Imran, me zaki da shi? Ta ce, wani abu zan yi, ki gaya mun kawai. Ta ce, ka ga Fir'auna duk yayanka jirajiran nan, ni kuma da ɗan ɗana nake so in saka shi in je ma ni in jefa shi a ruwa. Sai ce, to ba a je a miki. Kawai tunanin sai ba shi ba ya je ga Fir'auna. Kawai sai zarce gidan Fir'auna. Ina zuwa, Hamana ya ce, ya ce na zo da labari, kyakkyawan labari, labarin da na zo da shi an dace. Hamana ya ce, gaya mun. Ya ce, a'a, ni zan ba da wannan bisharar sai gun mai mulki. Hamana ya rasa me ya faru, shiga da shi. Ya mai mulki, ga Huzukili ya zo da labari. Ice to. Fir'auna ya fito ce, Huzukili, me labarin? Sai Allah ce Jibril, taɓa Huzukilu. Aka taɓa shi, i zama bebe makaho. Sai ya riƙa Fir'auna haka, sai ce, kai nan zaka zo kai mun wasa, a nan zaka yi wasa? To ina ruwan Allah? Ka san Allah gwani ne wallahi. Shi san Allah ya ga shine wallahu ghalibun ala amri walakin akasar nas. Haka ya faɗa kan Annabi Yusuf, ba abin da ƴan uwan Yusuf ba su yi ba, amma da Allah iso i tabbatar da shi sai ya tabbatar da shi. Duk hanyar da za a bi a kashe Annabi Yusuf an bi, amma Allah ya ce ba zai mutu ba, kuma sai ya mulke ku, mulkin da ba kwa sanya sai yayi, kuma yazo yi. To a ƙarshe Wuzikilu, Fir'auna ya sa aka kore shi. Yana fitowa waje sai ya ji ya gani, sai tunaninsa ya ba shi dai i koma badda shashasha ne da kai ka kuɓuta, ai shi kenan kawai. Sai ya dawo gun Hamana, ya ce, ya Hamana, abin da zan gaya mai mulki idan ya ji ne duk garin nan ba mai daraja a gunsa kamata bayan kai. To ka gaya mun in gaya mace. A'a, ai ni nake so in gaya masa, yanzu gaya masa zan yi. Zo mu je a kashi gaban Fir'auna. Wane ne aka ce Wuzikili? Ce, haba Hamana, mulki ya zama wasa? A ai ya ce yanzu gaya ma zai ce. To gaya mun.
Allah ce Jibrilu gashi nan fa taɓa shi. Aka kuma taɓa shi in zama makaho kurma. Iyo Fir'auna aka sai Fir'auna ce Hamana ai ma bulala 50 ni na koma. Aka zana Huzikilu. Kaga da ida ku sai ya fito. Sai ce to ina ma yaron nan i zama annabi ba in je yin akwati. Ije ya kera akwati daddake ke gogagge. Izo ya sami Yana sai ce ke ga akwatin nan. Sai ta karɓa. Ta ɗauki akwatin ta cika masaki da ruwa ta danna akwatin ya daɗe. A wata ruwa ta ɗauki dutse ta ɗora akan akwatin. Ta je cewa Annabi Musa wanka ta shafe shi fes ta samu kayansa. Ta ɗauke dutsen akwatin ya taso sama ta buɗa ta ga ruwa ko ƙwallo ɗaya bai shiga ba. Sai ta ɗauki Annabi Musa sai ta saka shi a ciki. Ta rufe akwatin. Ta fito Huzikilu ya ce na me za a baka? Ya ce a'a ni fata na ma i zama wannan abun saboda Fir'auna ya dake ni shi ma i daki Fir'auna. To a ƙarshe shi wannan akwati yana hannun Yohanasu. Sai aka yi mata wahayin ta je ta jefa shi a Nilu. Ta tashi ta tafi ta je ga Nilun gata. To ka san ɗa da uwa akwai so. Ta ɗauko akwatin nan ta riƙe shi, ta ga ruwan nan inda ike gudu da kumfa, in igiya ta juya ruwan ida ba i gaba, ta ga yanzu ɗana zan saka a nan. In ta saki akwatin in yi tafi sai ta kamo shi. Allah ce da Jibrila ya ƙwace shi a tafi da shi, za mu dawo mata da shi ai. Inda muka karɓe shi haka za mu dawo mata da shi. Ta yi haka ta kawai sai Jibril ɗan fusge shi, ta ɗan kai haka to ruwan dama da zurfi ba tsaye ba ne. Kawai sai ta ga yana sama yana ƙasa akwatin, tun tana hango shi har ya ɓace mata. Sai ta dawo gida. Imran ya ce ya aka yi? Ta ce ai na jefa ɗan nan a ruwa. Ice garin yaya? Kawai ni a raina ne na je na kasa nutsuwa sai na yi haka. To Allah ne ya jefa mata ilimin ta ya kaɗai. Wannan akwati i sama ya yi ƙasa haƙi gangara gidan Fir'auna. Sunan ƴarsa Talkaɗa. Tana bakin ƙorama ka tana ɗan taɓa ruwan tana taɓawa sai akwatin ya ɗan dungure ta. Sai ta ɗauke ƙafarta ta tsorata. Sai ba da ya gaba akwatin sai ya dawo da baya i koma can. Ta kuma zira ƙafarta tana ina zuwa ita ba sai ta ɗauke ƙafarta. I shige i sake da ba a marra ta uku da ya taɓa ta sai ta ɗan laluba shi. Tana dafa akwatin sai idon ta ya buɗe. Tana ɗaukar akwatin sai ƙafarta ta miƙe. Tana takawa sai kunnen ta iji. Ga Fir'auna ga Asiya a zaune ga akwati a hannun Talkaɗa ɗan Fir'auna. Sun san gurguwa ce makauniya ce ba ta ji. A'a, Asiya ta ga yarinya ta taho tankarkar da ita idan ta war ya buɗe. Ta ce Talkaɗa me haka? Akwati na tsinta kawo mu gani. Sai aka buɗe sai ga Annabi Musa. Wannan aka yanka jinjiri 150,000 a kansa. To yau ga jinjirin ya zo. Annabi Musa ya buɗe ido. Sai Fir'auna ya haɗa rai. Allah ya ce wa alqaitu alayka muhabbatan minni. Muka ɗauki sanmu muka jefu Asiya da kai. Ta ji a rayuwarta ba wanda take so a duniya kamar Annabi Musa. Shi kuma Fir'auna ije a duniya ba wanda yake so kamar Asiya. To fa da ta riƙe akwatin sai ta ce to kaga jinjirin nan duk kayanka jirajirai da matan Masar masu ciki ba jirajirai mu ban wannan dan a rinka kallonsa ana tana asalin jinjiri. Tsammani ya amfanar da ni ya amfanar da kai ko ma mu riƙe shi ɗa. Sai ce a'a ni wannan yaron ba zai amfanar da ni ba. Kina kallon idonsa ko kyauta ba yi wannan yaron. Ka ji fitinan ne. Ta ce to ni ya amfanar da ni. Ice Asiya kar ki bari fa reni miƙina a cikin gidana. Ta ce a'a wannan yaro guda ne yake ba shi da hankali ɗan jinjiri kawai sha'awarsa ne. Idan ta bayyana cewar wannan yaron shine kai ma abin da za ka yi ma ba zan damu ba. Kin yadda na yadda. Ice to shikenan. Amma ni dai ba akan so na ba kawai san ki ne isa za a riƙe yaron nan a gidan nan. Ta ce to na gode. Ka san duk sanda ije zai jima'i da Asiya sai ya kwanta ya tuba kayansa sai Allah ya turo a janye Asiya sai a sama jaka sai ya kwanta da ita. A idansa Asiya ce, a ɓoye jaka ce. Ita murgin murgin da jaka. To ai ita Asiya matar Annabi Muhammadu ce. Ma'aiki ya gaya mana cewa da Asiya da Maryam mahaifiyar Annabi Isa su ne amaran Annabi Muhammadu a cikin aljanna.
To kaga ko Allah ba zai bar Fir'auna i zauna da Asiya ya gama aure da ita ba sannan aure da Annabi Muhammad ita. To kaji dalili, malamai duk ittifakan shi ma manzo Allah ka ya ce. Yace Asiya matata ce, amma shi Fir'auna da jaka yake kwanciya. Ba wata ran jaka ta taɓa dukan kafarsa. Da ya farka bayan sun gama jima'in sai ce da Asiya, kai kafa ki fa akwai kwari. Wai kafar ta ce, ai bai san jaka ba ce. To a ƙarshe shi ainihin Fir'auna sai Allah ya jarrabi Annabi Musa da kuka dare da rana, safiya da yamma, ya ƙi shiru. Sai ce Asiya, kin ga yaron nan duk ya fitine mu da kuka, ki yanka yaron nan ki huta in huta. Ta ce a'a, in ka kashe yaron nan ba ni ba gidan nan, sai dai ni ma in kashe ni za ka kashe ni. Ya ce a'a, ba shi kenan kawai. To sai taimar dariya, ka san in taimar dariya ko sa ta ce kashe wancan te dariya ya kashe, saboda an jarabce shi da santa, in fa bai ganta ba ya iya nutsuwa. Izamo ko iska ce ta busa sai ya firgita, sai rinka kiran Asiya. Duk wazire ma in suna son abugun Asiya ake zuwa. Da ta ce mai mulki ai kaza, ce to Asiya, to Asiya, aje ai magana ta kare iyana. To a ƙarshe sai yake ce mata to ya za a yi? Ta ce duk yanda kaga ya kamata. Ya ce to kin ga matan da aka ƙwace jirajiransu, a kira wata daga ciki ta shayar miki da ɗan, ni zan biya kuɗin ma. Aka sa mata a layi, wannan ta zo, Annabi Musa ya rufe bakinsa kam, da kin dungura man nono ya rufe idonsa kuma ya ƙi karɓan maman, sai ya fashe da kuka an ɗauke maman. Aka yi ta sa mata, sai ita Yohanasu ta ce da Maryam yar Annabi Musa, kewaya gida duwan makota ko za ki gano labarin ɗana? Ta ce to ke da kika sa shi a ruwa. Sai ta to gidan Fir'auna, tana zuwa ta tarar ga Musan an yi layi, ta koma ta ce to yanzu ne fa lokacin da za ki shayar da ɗanki, ki je ki bi layi amma kan ki nuna ɗanki ne. Ta ce to. Yohanasu ta zo ta bi layi, Annabi Musa da aka zo kanta da ta dungura man mama sai ji ƙanshin mahaifiyarsa sai buɗe ido, sai kama nonon kwat kwat, sai Fir'auna ya zara nonon daga bakinsa. Ce ke ba matar Imrana ba? Ta ce dama kin haihu ne? To kai mai mulki da ka yanka 'ya'yan mutane, in ma na yau ai kayanka yana daga cikin wanda ka yanka. Ya ce to ɗan Asiya ne za ki sha mana shi, me za mu biya ki? Ta ce a'a, duk abin da mai mulki ba ya yi. Sai ce ha ma na zo a gina gida yau a nan gidan za a gina gidan, abin da ya can a yi ɗakuna guda biyu, nan ma a dasa ɗaki ɗaya, can ma a dasa ɗaya, wannan ɗakin a zuba ma kayan abinci, wannan ɗakin kuma a bata kuyangi guda biyu su rinƙa mata abinci da wanke-wanke da shara, ke kuma ki shayar da Asiya ɗanta zuwa shekara 2. Ta ji gwaninta da Allah ya iyanka jinjiri 150,000 kuma Allah ce kai za ka sha mana da shi, dan a nuna ma bai da basira bai da wayo. To ƙarshe sai ga Annabi Musa a gidan Fir'auna, har ma idan ya zo ya zauna haka sai ya ɗauki yaron ya ɗora shi akan cinye ga Asiya, ina mai wasa yana shafa gashin kansa, kuma annabin da yake tsoro ne dai shine annabin. To ƙarshe Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya samu shekara 2 sai aka yaye shi, ita Yohanasu ta yaye shi, sai ya koma hannun wa hannun Asiya. Fir'auna ya ce to Asiya me za a bi wannan matar? Ce to ta ce duk abin da mai mulki iba ya yi a dai kyautata mata kawai, tunda ta kyautata mu. Ice to a ɗauki raƙumi 10 a bata, a ɗauki shanu 10 a bata, a ɗau dinariya 100 a bata, a bata bawa ɗaya kuyanga ɗaya. Wannan ta yi ta ce to ai ba kayan abinci, ce a ɗauki raƙumai 12 a bata na abinci. Sai me yake so a bata? Ce yayi inda kaya a bata. Ya ce to a ɗauki raƙumi kaya ɗaya a bata na kayan sawa. Ta zama mai kuɗi tun daga nan shine sanadin arzikinsu. Aka ɗebi kaya aka kai mata, to ga wannan inji Fir'auna ladan renanki na shekara 2. Abi ba da mamaki, to yanzu Annabi Musa ya koma ina gidan Fir'auna, ki zauna hannun Asiya yana ɗan shekara 2. To Annabi Musa ya karamomi tare da Fir'auna. Sannan ana zaune da Fir'auna da Asiya da Annabi Musa, yana ɗan shekara 2 da 'yan watanni. Asiya sai ta tafi ta ɗebo wa Musa ɗan Imrana ruwan da zai sha. Kai Fir'auna dama in a gabanta ne ina son Musa, in idanta baya gani so yake ma ya kashe Annabi Musa. Akwai ƴar fitila, Fir'auna sai ya bushe ta. Yana bushe fitilan nan sai izuro hannu isa mu fatar duwawun Annabi Musa irke gam ibin tsina. Annabi Musa shi kuma sai tankwaba hannunsa, ina ɗan shekara 2.
Dama gemun Fir'auna dogo ne haka. Annabi Musa a duhu ashe ya hango gemun Fir'auna, da ya tsalle kawai sai ya makale gemun. Yana ɗaba gemun kawai sai ya wuntsulo da Fir'auna ji kake tik a ƙasa. Fir'auna ba sai hankalinsa ya tashi ba, in riƙo kafan Musa ki sai ga Asiya. Ta ce haba haba me ya maka? Yace Asiya ta ce na'am, yaron nan fa shine annabin nan fa. Ya ake ka sani kada ni yayi? Ta ce haba haba mai mulki, ya jinjiri zai kada dattijo? Ai ba ki san yadda aka yi ba, ni ban san ma yadda na je ƙasa ba, kawai jina ne fin a ƙasa. Ta ce to kai mai kai ma ice kawai shafa maka nake, ka ji makaryaci mun tsinin tsaye ba. Ta ce yaro ne bai da hankali, amma tsaya in nuna ma rashin hankalinsa. Samo tasa guda biyu, ɗaya ka zuba wuta, ɗaya ka zuba dabino ka ajiye ma, in ya ɗau dabinon annabi ne, in ya ɗau ba annabi ba ne. To na yadda aka ɗebo ta ruwa, ai aka ɗauko tasa aka cika ta da dabino, aka ɗauko gudan garoshi kwandalele aka cika tasar da shi. Sai ce Musa aka ɗauki ɗaya, annan Musa to gab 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 zai ɗauki dabinan, Jibril idan tankwaɓanin sai ya ɗauki wutar, da ya ɗauka ya riƙe ta a hannunsa kuma ya ɗora ta a bakinsa. Ba sai ya kama kuka ba, sai Musa ita kuka ita kuka. Fir'auna sai ya ce Asiya ce ce wannan yaron fa ba annabin nan ba ne, in annabin ne ba zai ɗau wuta ba ko ba zai kuka ba, ta ƙona man baki gashi nan. Allah ya sa bakin Musa ko ya ɗan kumbura ya sototo haka. Kullum Fir'auna da ya kalle ya ce sai ka kuma cin wata wuta, sai ya tuntsire da dariya. Nan ko an kauda tunaninsa ne an maɓar bami akan haka. Ana nan ana nan sai wannan wuta sai ta warke daga bakin Annabi Musa. To bayan ta warke, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya samu shekara 7 a gidan wa gidan Fir'auna. Ya zama yawa ya komai, har ma ana kiransa ɗan Fir'auna shi Annabi Musa. To nan Annabi Musa ya fito yana zaune, sai ga Fir'auna an zo za a ci abinci. Fir'auna sai ya ɗebi ƙasa da ya ga Asiya ba ta nan, sai ya zuba akan abincin ica kuɗa, duk abincin ya zama ƙasa. Annan Musa da ya ta sai don toka sai ya zuba abincin ica kuɗa, sai ƙasar ta zama babu ita sai zallan abincin. Sai ga annan Musa zai ci kanu sai ya ci abinci. Fir'auna ya leƙa iga ba ƙasar nan, sai ya ɗiba ici iji ba ƙasar. Asiya ta ce na'am, ce yaki duba abincin nan. Ta ce ni na kawo muku ai ƙasa ce ba a ciki, amma yanzu ba ƙasar ce. Ya aka yi ƙasa ta shiga ciki? A ke dai da wasa nake. Sai ya kau da kansa, wato baya so ta gano kenan. Annabi Musa shekara 12 a gidan Fir'auna. To Fir'auna idan zai ci abincinsa, ka san sai wata 3 yake kashi, sai wata 3 yake kashi Fir'auna. Duk abincin da zai ci baya tsuguno, sai wata 3 daidai yake tsuguno. Za ka ga kashi, subhanallahi. To a ƙarshe ya zauna zai ci abinci, raƙumi ake yanka masa, a daddatsa a gasa a ɗora akan abincin. Kamar ka ce abin shinkafa ta ₦100, naman ₦100, ai ka san shinkafa ta ninka wannan naman ko bata ninka shi ba? To kamar haka ake Fir'auna, an magurasa an ɗora kan tebur, sai a ɗauko raƙumi sai a ɗora a kai. Idan ya zauna ina cin gurasa sai ya cinye tas. To nan ga Musa ga Asiya ga Fir'auna, an kawo kayan abincin an ɗora. Sai ta ce kai Musa zo mu je ka ci naka. Sai ce a ba shi ma ci tare, dan ya faranta mata rai. Aka ɗauko duran ruwa aka zo aka ajiye, ka san duro ɗaya ke sha. Ai abin nasa ne fa kamar iska, ɗan iska ɗan iska ne ai, akwai ci. Izo i fara cin gurasa, ina ci yana ci yana ci. Annabi Musa shi kuma sai ya ƙi cin gurasa, sai kama naman zai ci. Fir'auna sai doki hannunsa, shi mara kunya, ni ina cin gurasa kai zaka ci nama? Sai annabi Musa miƙe ce kada ke ne ce an dake ta, ni kake cewa na dake ka? Ba zan gaya maka ba. Yace to ba za ka ci wannan ba. Yace kai ma ko ba za ka ci ba. Ba zan ci ba. Eh to ana ni ci. Annabi Musa sai wa raƙuma ka kumbi izinin lahi ɗaɗa ma duka. Raƙumi ba sai ya miƙe ba, isan dare gashinsa i koma ya koma, ice ta muka ci ciyawa, sai ya gangara kawai kama cin ciyawa. Haba Fir'auna sai ya sauko a guje. Asiya, Asiya zo, ta fito. Menene? Ice kin ga raƙumi na yana cin abinci, da abinci na ne ya koma cin abinci. To kin ga yaron nan fa, yaron nan ne shine annabin nan. Yanzu me zaki faɗa wanda zan ƙyale? Ta ce au, wannan abu ne mai sauƙi. Kana.
Sarkin da ake tsoron kai da kake tara masu sihiri na duniya, a saki igiya ta zama maciji, a saki sanda ta zama maciji, gwanintar da zaka fito da ɗanka da shi duk duniya a sallama maka, duk wani mai tsafi ko mai sihiri sai ya sallama maka. Ka fito da ɗanka ka ce a yanka raƙumi, in an yanka shi a kwankwatsa shi, a dafa shi, a ɗora shi akan faranti, ka ce duk wani mai takama da sihiri izo, ga raƙumi nan itashe shi. In an kasa ka ce to kai kana da ɗanka Musa ɗana ta samun wannan da ya da kan sai ya tashi sai ka ƙara ɗaukaka. Yace Asiya kin ga fa kin zo da dabara haka za a yi. Wato duk basirarsa sai aka cire ta, Asiya ta cire ta, basirarsa sai ta tsaya iya nan. To a ƙarshe akwai abubuwa da yawa dan mu je kan Annabi Musa, dan tunda bai zama annabi ba har yanzu ba a je kansa ba. Yana da karamomi da mu'ujizozi iri-iri shi ma. To a ƙarshe Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya samu shekara 25 a rayuwarsa. Sai Jibrilu izo masa ƙarar gashi, yace ya Musa, ya ce na'am, ni ne Jibrilu. Ubangijin sama da ƙasa ya ce a gaya ma ya riƙe ka annabinsa, kuma ya ce kai sallah. Ya ce mecece sallah? Sai ce to zo mu to ita mutum can bayan Masar. I gangara da shi wani kwari kamar yadda al'adar Jibrilu take ga annabawa. Sai ya rinka tona ƙarƙashin dutse sai ruwa ya fito. Sai ce to Musa kallace ni. Annabi Musa ya kalli Jibrilu, yayi alwala, yace yi yayi yi sallah raka abi ce kai ma yayi, yace to ita ce sallah, duk duniya ba masallaci sai kai je kai sallah. Annabi Musa ya shigo Masar, baya yi a gidan Fir'auna, amma zai zo kamar majalisa tana zaune kawai sai a ga yayi sallah. To idan yana sallah sai a ce ya Musa wa kake wannan sallah? Sai ya ce Ubangiji na. Fir'auna sai ce Allah ya tsine wa Fir'auna, kai ma Allah ya tsine ma. Sai wata ƙungiya ta ce to abin da za a yaron nan a je a gaya babansa Fir'auna tsine ma ike yi. Aka ware mutum uku daga cikin ƙungiya suka je gun Hamana, mun zo da sako gun wa gun sarki, ce to ku zo mu shiga. Ya kai mai mulki ga wasu sun zo sun kawo sako. Ya mai mulki dan nan naka fa yana tsine ma, me yake cewa Allah ya tsine ma? Yace a kun zo duk kun tsine mun haka kawai. Sai ce a kama su, aka kama su. Yace Hamana, yace na'am, yaran nan fa gani ga saboda reni suka ce Allah ya tsine mu. Yanzu nan to ya kamata ma mu canja tunani, wai Allah nan da suka ce tsinan waye Allah nan da tukun. A nan girman kai shigan mai fara kiran rububiya. Sai ce da farko dai a kashe masu duk abin da za su yi man na bambadanci sun yi, ce sai an kashe su. Hamana ya ce to kona su za a yi kuma, ya ce a rami za a binne su kawai. Aka yi rami, da aka yi ramin izo kamar kallo zai yi, i kama kan wannan da wannan igwara su kawai sai tun kuɗa su a ciki. Ya ɗauko ɗayan ma cilla ya ciki, ya ce kawai a tura ƙasa. Tun suna magana har suka daina, aka dandaɓe ta ma magana ta fice. Sai ce Hamana me ya kamata ne in zama? Sai ce Allah. To ya za a yi? Ce kawai gumaka za ka yi ƙanana a raba duk wani wanda ike wazirinka da wanda ba wazirinka ba da sarakunan ƙarƙashinka. Idan an zo an taru gaba ɗaya kawo kan mumbari, ni zan fara faɗawa in ma sujada, kowa i ma sujada, duk wanda bai ma sujada ba a kashe shi. Fir'auna dai tara mutane sai ce to waziri na na dama na kore shi, Hamana ne waziri na na dama, shine waziri na na hagu, shine wazirin gaba, shine wazirin baya. Ya ɗaga kujerar Hamana sosai. Hamana jin daɗin wannan sai ya tsalle gaban Fir'auna sai sujada. Yana yin sujada duk wanda yake gun sai ya faɗi sujada ga Fir'auna. Shi kuma kawai na kan kujera a tsaye. Sai ce ya ku mutane na, ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku maɗaukaki, duk wani Allah ba kamata. Sai ya kira rububiya a nan shi Fir'auna. To a ƙarshe Annabi Musa izarce da waccan al'ada ta tsino Fir'auna. Ya samu shekara 40 a rayuwarsa a gidan Fir'auna, ya zama matashi gwarzo, ko ina aka san Annabi Musa dawa da Fir'auna. To Fir'auna ina da wani Isra'iliyun da wani Baƙibɗe a gidan, su biyu ne, akwai Ƙibɗiyu akwai Isra'iliyun. Shi Ƙibɗiyun shi ne wanda ike dafa ike ɗebo Fir'auna ciyawar dawakai da abinci da kayan itatuwa wanda za a dafa wa Fir'auna abinci a gidansa. Shi kuma wannan Isra'iliyun ɗin shi ne ike wa Fir'auna abinci. To nan sai suka ɗa daji.
Shi Ƙibɗiyun ya ɗebo kayan itace, shi ma Isra'iliyun ɗin haka. Sai shi Ƙibɗin ya ce da wannan Isra'iliyun, kai zo ka ɗaukan min kaya ka kai min gida. Ya ce a'a, shugabanka ya aiko ni ma ya aiko ka ya aiko ni, ka je kai aikin ka in je nawa. Sai ce to ba zan ba. Sai ya ɗauki itar na in mammaka Isra'iliyun ya farfasa ma jiki da ya kama jini. Sai ga Annabi Musa ya ce ya ɗan Imrana ka taimake ni, wannan yana zalunta ta. Annabi Musa ya gangaro don iraba, ice da Ƙibɗin, kai azzalumi ne, irin ubangidanku azzalumi tsinan ne wannan Fir'aunan. Sai wani Ƙibɗi ce shi kaza ga ice kai ma Allah ya tsine ma kamar inda na tsine masa, ai duk ku kuke sa shi wannan barnas. Sai ya ƙara ɗaukar itace sai ya buga wannan Isra'iliyun. Annabi Musa sai ɗan da ki ƙirjinsa haka, ɗan dukan nan da zai sai hannun Annabi Musa ya fasa ƙirjin ya fito ta bayan wannan Ƙibɗiyun. Kuma Ƙibɗiyun ɗin nan ɗan gaban goshin Fir'auna ne a gaban Isra'iliyun ɗin nan. Sai ya mutu. A wata ruwa imare shi da imare shi haƙoransa nan sai suke ciki sai ya faɗi mutu. A wata ruwaya kenan. Sai ya ce da wannan Isra'ilin, to kai ka ga dan in taimake ka ne ba niyya ta in kashe shi ba, amma gashi ya mutu, kar ka sake wannan magana ta fita, kawai ka bar dajin in bar dajin. Suka bar dajin, yana nan a kwance. Aka neme shi ko ina aka rasa. Sai ɗan uwansa Ƙibɗi sai ya kama aikin wannan bakin ɗan. Ya shigo dajin kawai sai ga ɗan uwansa a cikin ciyayi haka. Ya zo ya ga Fir'auna, aka zo aka gani, aka rasa waye kashi, ba a gano ba. Shi wannan Ƙibɗin sai ya ci gaba da aikin wannan. Aka binne shi. Bayan kamar sati 2, rannan wannan Ƙibɗiyun wanne canji wannan Ƙibɗiyun sai haɗu da wannan Isra'iliyun a nan wajen. Sai shi ma zuciyarsa ta zama irin wancan da aka kashe. Ba sai kama dukan wannan ba, sai ga Annabi Musa. Isra'ilu ya ce ya Musa ka taimake ni akan wannan Ƙibɗiyun kamar inda ka taimake ni akan ɗayan. Sai ya ji ashe Musa ne ya kashe ɗan uwana. Da Ƙibɗiyun ya ji wannan sai ya juya. Sai Musa ya ce kai ashe ba ka da basira, magana ta ɓaci. Wannan Ƙibɗi na zuwa ya ce ya kai mai mulki, wannan ya kashe ma Ƙibɗi Musa ne. Fir'auna sai fito ce Hamana a ɗauki runduna 40,000 da makamai a kan Musa ko jiz'in jikinsa, ba na buƙata a zo da shi gidan nan. Huzukili yana buɗe wanne akwatin na an gano shi. Sai ya ji wannan magana, sai ya duro ta baya, ya ɗau doki gudu ike gudu ike, sai ta da annan Musa a zaune ce to kai Musa ka bar garin nan. In dai Fir'auna ka san zaluncinsa ice ya ce to ya turo mutum 40,000 ya ce kar a kai ka da ranka, kawai a kai kanka ko jiz'in jikinka. Annan Musa kafarsa ba takalmi, kansa ba rawani, ya yafa mayafi ga yunwa, sai ɗau hanyar Madayyana daga nan kawai kawai gani ya miƙe hanya ta kwari. Sai da ya tafiya kwana 15 a daji ba ci ba sha, ya rame ya kanjame ya zama wani iri har ije Madayyana garin Annabi Shu'aiba. A ci gaba ko kuwa fada Allah ko a kai auro ta ko to
Da lafiya.
To ƙarshe Annabi Musa ina tafiya har ije Madayyana, yana zuwa farkon garin sai iga mutanen Madayyana sun tattaru waje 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 haka. Sai ya ga mata guda uku, a wata ruwaya mata guda biyu, akwai Asma'u akwai Suwaiba, matan ‘ya'ya ne na Annabi Shu'aiba. Sai iga ga wasu matan daban, ga dabobi a gu ɗaya, ga tulunansu, an ware ‘ya'yan Annabi Shu'aiban an mai da su gu ɗaya. Duk matar da ta zo sai a riƙe ta a bata ruwa a cika mata kaya, amma ‘'yan yara an ba su gu ɗaya. Annabi Musa har ta kai ba iya miƙewa, ijingina bayansa da wata bishiya, ya ɗauki wani dutse saboda yunwa ya ɗora a cikinsa ya riƙe kam ya shiru. Iga waɗannan mata an wulaƙanta su, an mai da su koma baya ma a ganin. Shi Annabi Shu'aibu bai taɓa haihuwa ɗa namiji ba, duk mata ne ‘'ya'yansa, kuma duk garin ba mai kuɗinsa. Annabi Musa yi rarrafe ya ga an ƙarti 40 sun murgino dutse sun ɗora a bakin rijiya, su kuma yaran an ƙyale su. Ya rarrafe cike ya duk aka ɗebi ruwa aka yi komai, ku aka wulaƙantar da ku. Suka ce eh babanmu annabi ne, ana ce ma Annabi Shu'aiba. Mutanen garin nan su ne ma hasada, Sun ce ruwan da muke sha da dabbobinmu da wanda muke ɗiba shi ike janyowa rijiyar nan take yin ƙasa. Shi sa sai an zo zuwa na biyu in an buɗe shi ne za a zuba mana a tuluna, zuwa na uku a bai dabbobinmu, sannan dab da magarba mu tafi gida. Sai ce to ku zo mu je in buɗe mu kuɗi ba. Suka ce ai ba za ka iya ba, ƙarti 40 ne suke murgino wannan dutsen na kan rijiya a rufe. Sai ce ku zo mu je, ga yunwa da rarrafe da rarrafe ije kan rijiyar. Sai ya ɗauki wani itace a gun ya dogara a kansa ya miƙe tsaye. Sai ya ce ku matsa daga nan, suka matsa. Da ya sa ƙafa ita ki dutsen sai ya tashi sama ita can guɗe ya faɗi. Sai koma ya zauna, sai ce ku ɗebi ruwanku. Suka ce ai jan ruwan ma ka ga yadda ake, sai an yi layi an jawo an jawo. Ice ina gugan? Suka ce ice ku ɗauko shi. Da aka sa annan Musa idan ya riƙe gugan in yi fusgo kawai sai suka guga ya zo bakin rijiya. Sai dai a ɗiba a juye, ga yunwa fa ta dame shi. Ya ciccika musu, ice ku tafi. Su koma gun bishiyar nan ya zauna irin gumaka. Suna zuwa gida Annabi Shu'aibu ya ce ya ka dawo da wuri. Suka ce eh baba, a gun ɗebo ruwan nan mun ga wani mutum yara mai alama ina jin yunwa. Ya baba ya mana wani abu na mamaki. Wannan dutsen da mutane 40 suke ɗorawa a kan rijiya, da imiƙe akan wani itace izin guri dutsen, sai dutsen ya tashi a sama ya buɗe. Ice mu ɗebi ruwan, muka ce sai an yi layi. Ƙarshe ce ina gugan, muka bashi da icilla da ya ji a ɗaya sai gugan ya fito bakin rijiya. Sai ce to wata a cikin ku ta je ta kira shi. Sai Asma'u sai ta ce ba in kira shi. Ta zo ta same shi, kai ka zo in ji babanmu. Waye babanku? Eh Annabi Shu'aibu ne. To mu je. Ya riƙe sandan nan ina dogarawa a hankali a hankali, sai iska ta taso sai ta yaye nan ɗindin duniyar ta, sai kau da kansa haka. Sai ce ke tsaya, ba in shige gaba, in mun zo dama ki ce in dama, in mun zo hagu ki ce in hagu. Saboda amana ta idan annabin Allah. To da ishige in an zo inda za a yi dama sai ta zira ma ido kawai sai i dama. Idan an zo hagu sai ta yi ma shiru sai i hagu. Irin kadacewa da aka je ƙofar gidan sai ce ina za a yi, ta ce dama ka san gidan. Ice a'a ai kawai tsayawa ne. Ta ce to ai nan inda ka tsaya nan ne gidan. Sai ce to shiga ki ce gani. Tana shiga ta ce baba kaji kaji kaji, baba wannan mutum yana da amana, ka riƙe shi yaranka. Ice ce ne i shigo, ina shigowa ga tabarma nan i zauna. Aka kawo masa ruwa, aka kawo masa abinci da ici i nutsu. Annabi Shu'aibu ya ce daga ina kake? Ice ai daga Masar nake. To a ƙasa ka to? Ice a ƙasa. Tun daga Masar? Ice wai kwana nawa kai? Ice ai kwana 15 ne. To ka to da guzurin abinci? Ce a'a, kawai da wani lokacin ɗan ganyen bishiya an na gani in busga an tsotsa an gaba. Ka ji fa annabin Allah mai zance da Allah, abincin ganyen bishiya zai ɗauka ici. To a ƙarshe sai Annabi Shu'aibu ya ce mato za ka daɗe a nan garin na Madayana ko da wuri za ka tafi? Ce a'a, sai dai lokacin ne da zama ya riƙe ni kawai. Ya ce to ka zauna a nan. Da aka samu sati ɗaya sai ya tara 'ya'yansa mata, sai ce zan baka 'yata ɗaya, kana da kuɗi? Ce a'a. Ce to zan baka kiwo, za ka shekara 8, in ka kai 10 kuma daga gare ka, haka Allah ya ce mana Qur'ani ko? Za ka shekara 8, amma in ka cika 10 wannan kuma kai ka ga dama. Ya zama in kai min kiwon shekara 8 shine sadakinka da 'yata. Sai je gunsu ice kai a cikinku wacce za ta aure shi? Sai ita Asma'un wacce ta zo ta tafi da shi ta ce baba ni zan aure shi. To ashe Suwaiba kuma tuni ta cafu zuciyarta ta kamu da son Annabi Musa. Sai ta ce ke Asma'u ki bari shi baba izaban mana da kansa, baba duk wacce kace shi kenan. Sai zo gun Musa ya ce to a ciki wacce kake so? Ce to ya annabin Allah ko yarinyan ma da ta to da ni aka ban yayi. Shikenan ya ce to ai ya zaɓi ita ma Asma'u. Annabi Shu'aibu ya sa aka yi taro a Madayyana, ya ɗauki ‘yarsa ibe wannan bako shine Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Annabi Musa ya zauna a nan yana kiwon dabbobin Annabi Shu'aiba, duk dajikan nan duk ya san su loko loko kwari kwari. To yayi karamomi, amma mu ɗan tsallake karamomin don mu zai kan wata gaba. Annabi Musa shekara 8 ta tara da ta kama, sai Annabi Shu'aibu ya ce to ya Musa abin da za a yi, dabbobin nan da na baka Ƙwaya 1000 ne, amma yanzu sun zama ƙwaya 4,000. To guda 4,000n nan, shekarar nan da ta kama ta tara, idan suka yi maza naka ne, idan mata ne nawa ne. A shekarar fa suka yi ta maza, suka yi ta maza, suka yi ta maza. Annabi Musa sai ga ya zama mai kuɗi a wannan shekarar. Ya ware garke guda, gashi nan na Annabi Musa ne, duk 'ya'yan ne gaba ɗaya. Annabi Shu'aibu ya ce, to Musa, na canja. Shekara ta 10 in sun yi maza nawa ne, in sun yi mata naka ne. Suka yi ta mata, suka yi ta mata, suka yi ta mata. A shekarar nan biyu Annabi Musa ya zama mai kuɗi. Shekara ta uku ta kama, ta huɗu ta kama, Annabi Musa kawai sai san ya hana su mahaifiyarsa da Imrana, kawai sai idan mazuciya, kawai sai rinka kuka. Sai wannan annabin Allah ya fito, sai ce, ah, me ya faru? Asma'u ce? Ice a'a. Ya annabin Allah, ina da uwa, ina da uba, ina da ya, ina da wa, suna nan, amma gashi na shekara wajen 13 a garin nan, ban san yaya suke ba, kuma akwai wani tataccen kafiri da ake ce ma Fir'auna a garin da nake. Yace eh, ina jin labarinsa, an ce ya yanka jirajirai, ya yanka mata, ya yanka waye da sauransu. Yace ƙwarai da gaske. To ban san yaya iyayena suke ba, ya kashe su ya bar su, ban shina ba. Saboda haka ina so yau ɗin nan in tafi gida. Ce a'a, ka yi tunani yau kuma ka tafi yau, ka bari nan da wata ɗaya ka tafi. Ce annabin Allah, a bani dama in tafi saboda iyayen nan. Sai ce to nan da rana ita ka tafi. To sai aka ajiye haka. Rana ita ta zo, Annabi Shu'aibu ya tattara dabobin Annabi Musa gu ɗaya da zai tafi. Ce to ka san ba za ka bar dabobin nan a nan ba, ban da ɗa namiji, nawa ma sun buwaye ne, kana kallo kyautuka nake ta yi da su, ‘'ya'yana mata ne, mata kuma da na yi musu aure ba da wani mai abin nan, kuma gashi na fara tsufa. Ya haɗa mata dabobi, Annabi Musa ya fito, ya ce to na fito. Sai ce to za ka tafi da matarka ne ko za ka bar ta a nan? Ice duk abin da annabin Allah ya yanke yayi, in ka ce in tafi da ita, in tafi da ita, in ka ce in bar ta a nan, in bar ta a nan. Na da ya ce a'a, ai ta zama kuma haƙƙinka, ni ta fita daga cikin haƙƙina. Abin da za a ka tafi da matarka, tana da ciki, tsohon ciki, Asma'u. Annabi Musa ya ɗauko matarsa zai fito. Annabi Shu'aibu ya ce yaka je ka ɗaki, akwai sanduna ratata, ɗauko guda ɗaya a ciki. Annabi Musa ya je sai ya ɗauko sanda da ba ita Annabi Shu'aibu yake so ba. Yana fito da sai ce a ba wannan zaka ɗauko ba, ɗaya zaka ɗauko, wannan ba taka bace. Ya mai da sandar guda, ya ɗauko sanda, ina fitowa Annabi Shu'aibu iga ita ce dai sandar ai da ice kai ya ɗauko. Ai ita ka ɗauko? Ya ce ai ita wancan na ajiye ta gu ɗaya. Sai ce to kaga ajiye ta daga gefe, kakka sa ta a sandunan, ɗauko ta. Ya je ta a gefe, ya ɗauko ta, yana fitowa sai ta zama dai wannan sandar. Sai ce to wannan sandar ta annabawa ce, to amma tunda kana ta ɗauko ta, ka kiyaye da ita, ka tafi da ita. Annabi Shu'aiba shi da 'ya'yansa mata da wasu yaransa suka rako Annabi Musa, suka gangaro da shi, ya ɗauki hanyar Masar. Ina tafiya, ina tafiya, sai da aka zo kwarin Duwa, wato kwarin da daga nan zai kai ka Baitul Maqdisi, zai wuce dutsen Turi Sina a shige. Asma'u sai iska ta taso mai ƙarfi, sai ce ya na ga kina ɗari ne? Ta ce ɗari nake ji, kuma anya ba haihuwa ko zan ba. Sai mata yan rumfa a wannan kwarin. Sai ce ta shiga, ta shiga. Ta ce ɗari nake ji, ɗan kunna mun wuta mana. Annabi Musa ya ga dabobin, wannan za ta yi nan, wannan za ta yi nan, sai ya sa sandarsa iƙatan zane ya kora su tsakiya. To da ya sa su a nan tsakiya, duk dabbar da za ta fita sai ta kamar Musa ne ya tsaye ya kaɗo ta, sai suka tsaya tsakiya, sai ma suka kwanta a nan. Sai Annabi Musa ya ɗauko ɗan makashi da suke yi na wannan zamanin, ya haɗa yaya, in yi kunna wuta sai ta mutu, in kunna ta mutu. To zuciya ne da shi, sai idda kiyaye yayan, sai ya fito ina kallon can wajen Baitul Maqdisi, wajen dutsen Turi Sina, sai an go wuta tana kyalli, tana sama tana ƙasa. Sai ya ce da ahalinsa, kamar yadda Allah ya faɗa, inni anastu nara, ya ce Asma'u ga wuta can na hango, zan je gunta, wataƙila in samo garaushin da za ku ji ɗumi, in ko ba wuta ce ta ɗiba ba to zan.